Mijin Haihuwa, babi na 20. Bismillahirrahmanirrahim. Jikinta ya yi sauƙi sosai da yake ana ta sa mata ruwa. Musa ya ci dukan 'yan sanda kafin safiya ya yi yaushi, ko ido sai da ƙyar yake buɗewa. Tsayuwa kuwa bata samu ba yana sharɓe cikin sel, a haka ya kwana. Washegari ya matsu su zo a fitar da shi ya samu Sa'ida, amma shiru har rana ta yi babu wanda ya leƙo shi. Zuwa yanzu ya tabbatar a 'yan uwansa babu wanda ya sani. Ga shi ya yi roƙon ya yi magiyar sun hana shi wayarsa bare ya kira. Yunwa har ta rarake masa ciki. Olsa ta sa masa zafin ciki da ciwon ƙirji, ya rasa abin da ke masa daɗi. Ga shi da ya rufe ido barci ya ɗan fisge shi sai ya hango kansa yana ta dukan Liba. Kukanta da yaransu yana masa amsa kuwwa a kunnuwansa. A firgice yake farkawa. Aisha ta faɗo masa a rai. Ya rasa zaman da yake da ita a gidansa bayan da ta zo masa a ɓarka duniya. To wai ma ta yaya ya ci gaba da shiga wannan oversize ɗin gurin? Ya tambayi kansa. Matsiyata ko gara babu. To wai me yasa bata bani lefen ba na ƙyale ta? Ko dai yarinyar nan asiri ta yi min? A fili ya furta, wallahi sai na gurgunta ɓarauniyar 'yar nan zan huce. Sai dai a dinga ɗora ta a kan keken guragu ko yayunta za su kashe ni ne ba gargaɗi ba matsiyata masu fakewa da Izala su ƙi yin abin arziki marowata kawai. A ranar waya kawai Anty Hajjo ta yi ta ce an yi wa Liba transfer zuwa General Hospital don haka ba za su samu damar zuwa ba sai washegari. Haka aka yi washegari suka dawo aka tura su kotu. Bayan shigar da ƙara alƙali ya tura wakili ya gano masa jikin Liba tare da rahoton asibiti. A ranar 'yan gidansu suka ji abin da yake faruwa. Bayan zuwansu kotu 'ya'ya uba mai bin Yaya Audu ya ce shi fa ba zai yarda da dukan da aka yi wa ƙaninsa ba, shi ma sai ya yi ƙarar Hajjo. Yaya Audu ne ya hana ya kashe maganar tare da zayyane musu abin da ya faru. Amma duk da haka ba su bari alƙali ya aika da Musa gidan yari ba, inda suka nemi ya yi masa hukunci a kotun suna neman alfarmar kotu za su kai shi asibiti tunda ita ma mai ƙarar ba ta iya zuwa kotun ba. Musa yana cikin yanayin rashin lafiya. Mai shari'a ya ba da belinsa suka tafi da shi gida. Bayan sati ɗaya za su dawo kotu domin zartar da hukunci, kasancewar tun a zaman farko ya amsa laifinsa. Anty Hajjo da Fatima da Yaya Ali su ne suka zo kotun a daidaitar Yaya Alin su ma ya ɗebe su suka tafi gida. Kwanan Liba 5 a asibiti suka ba ta sallama. Jiki ya yi sauƙi alhamdulillahi sai ɗan abin da ba a rasa ba. Shi ma ciwon baya ne idan ta yi ruku'u kamar bayan zai ɓalle. Da kafaɗarta tana dai ci gaba da shan magungunanta sauƙi yana samuwa a hankali. Musa dai zazzaɓi ne ya rufe shi. A ɗakin Yaya ya tare. Shi ma kwanansa 3 yana jinya sannan ya ware ya ji sauƙi. A wannan kwanakin kullum cikin zagin Liba da fitsararrun 'yan uwanta Yaya take da 'yan uwansa mata. Haka za su haɗu a yi ta caccakar su ta tozarta uban 'ya'yanta. Ai ga sakamakon soyayyar da ya mata nan. Da yake dama jininsu ne sai suka sake zuga zugagge. Ɗan ɓarɓashin rashin kyautawar da yake ganin ya mata ya daina ji. Bai je ya duba ta ba bare ya ba da haƙuri har ya gano 'ya'yansa, kamar yacce ya niyya bayan da ya gano kuskurensa. Aisha a mugun tsorace ta yi masa sannu da zuwa. Wani baƙin ciki ne ya kama Musa ganinta da wani tulelen ciki. To yaushe ta samu cikin ma har ya kusa isa haihuwa? Duk baƙin cikin zuciyarsa ya tattaro ya kama Aisha, ya yi mata mugun duka sai da aka ƙwace ta. Cikin dare ya kore ta ta ƙi tafiya ba mutunci ya fizge ta ya watsar a titi ya rufe gidansa. Aisha da ƙyar ta kai kanta gidansu. Ga ciki Umma da yayunta suka ce idonsu idon Musa sai sun karya shi. Sai ranar zuwa kotu suka yi cincirindon gayya guda. Suka je kotu su ga me za a yi masa. Liba da Hajjo da Fatima da Yaya Ali su ma sun zo, inda aka sake maimaita abin da ya faru. Babu wahalar da shari'a Musa ya sake amsawa, inda alƙali ya fara da yi wa Musa nasiha da yacce ya sauka da tsarin Islama, ya ci mutuncin aure, don haka zai yi masa hukuncin da shari'a ta tanadar wa mugayen maza irinsa. An yanke masa bulala 50 a harabar kotu, bisa cin zarafin matarsa ta aure a gaban 'ya'yanta har ya kai ta ga jinya, tare da zaman gidan yari na wata 3 ko biyyar tarar 100,000, kuɗin magani da wahalhalu, shi ma 150,000, kuɗi ya kama 250, zai ba da 150 sai ya yi zaman gidan kaso na 100,000, in kuma zai biya to ya yi magana. Musa mamaki ya daskarar da shi, ga wasu kuɗaɗe da hukunci ya hau kansa kasa magana ya yi, sai yayansa Ubale ne ya miƙe ya ce, za su biya tarar ba sai an kai shi barzan ba. Alƙali ya ba su kwana 2 kacal su kawo duka kuɗaɗen. Kotu ya umarci Hauni ya bulale Musa.
Wani sangamemen mutum ne ya yi wa Musa ɗaukar buhu ya yi waje da shi, a harabar kotu aka tuɓe masa riga. Mutumin nan kamar Allah ne ya aiko shi ya dinga tsula wa Musa tsabga, 'yan kallo suna ta kabbara. Anty Hajje ta riƙe hannun Luba da ta tsorata ganin tana neman guduwa. Fatima kuwa saitin fuskar Musa ta tsaya yacce za ta ji daɗin ganinsa, tana ta ƙwalla kabbara a duk bulala ɗaya. Sai da ta cika 50 aka ƙyale Musa. Azaba da raɗaɗi da borin kunya suka rufar masa, ya kasa tashi ya sa rigarsa. 'Yan uwansa har da kuka su a dole an ci mutuncin ɗan uwansu. Ubale ne ya ta ba su baki ya tarkata su suka tafi gida, inda kafin a je gida zazzaɓi ya rufe Musa. A mota tsinewa Luba kawai suke yi tare da shan alwashin ci mata mutunci fiye da abin da karuwar yayarta ta sa aka yi musu. Bayan kwana 2 ya aika ƙaninsa Jamilu gidan su Luba, ya ce a ba shi 'ya'yansa har Bebe Aishe mai wata 8 ɗin. Babu musu suka haɗa musu 'yan kayan yaran suka rungume uwarsu a kan su fa ba za su je ba. Dakewa Luba ta yi ta haɗa kawunansu suna turjewa, sai da ta kai su gun ƙanin uban nasu. Yara suka hau ihu inda Jamilu ya fito da dorina ya fara lafta musu, yana masifa, "Ku shiga mota don uwarku, babu ku babu dangin marasa kara da kawaici. Sun sa duk gari ya ɗauka an yi wa ubanku haddi, shi ba zina ya yi ba ba kisan kai ba." Ya cuccusa su a mota ya fizgo jakarsu ya tura ya zo ya ce wa Luba ta ɗauko masa Aishe ba za ta ci gaba da shan nonon jaraba ba. Luba murmushi ta yi masa ta koma cikin gidan ɗaukar Aishe ta bashi. Fatima ta goya Aishe ta zura hijabi ta fito gurin Jamila. Ta ce, "Kai sabon mara kunya, wato kai ga sabon balaga shine suka turo ka. To ka je ka ce na hana Bebe Aishe ta ƙarfi ce a zo a ƙwata, in kun ƙi kuma sai mu koma kotun a sake karɓar ta malam mai duka." A fusace ya ce, "Ke daidai nake da ke da zamaninki, ki bani 'yarmu kafin in yi muku rashin ɗa'a a unguwa." Fatima za ta bashi ta hango fitowar babarmu da matar Yaya Ali, ga Luba da take ta yi mata tsawar ta bashi 'yarsu. Ta kewaye shi ta wuce ta fantsama gari. Haka ya ƙaraci ihunsa ya gama ya tafi da yaran, suna ta gursheƙen kuka. Kuma bayan an kawo yaran sai aka yi watsin ruwan tsarki da su, hatta ubansu haushin uwarsu ya shafe su, ba ya kula su, su ma yaran sun haɗe jikinsu ba sa sakewa, haushinsa suke ji yacce suka raba su da uwarsu. Ukuti kullum cikin kuka take, Yaya da 'yan gidan suna ta hantararta, Abba Walid da Khairat su yi ta aikin rarrashinta, duk da su ma ba su wuce rarrashin ba. Satinsu ɗaya a haka Allah ya kawo Anty Najiba, ita ce babbar yayarsu mace. Kwananta ɗaya ta fuskanci yacce yaran suke a wulaƙance. Ta rufe ido ta dinga ɗura musu ashar har Musan bai tsira ba. Ta tattara su su huɗun ta ce tunda ba sa so ita tana so, kuma ta ga ɗan kaza-kazar da ya doshe ta karɓo 'ya'ya. Ta tafi da su garin Ɗan Marke, a can take aure kuma 'ya'yanta mata uku dama ta aurar da su. Ta sa su a makaranta ita mijinta sai ya fi ta ma murnar samun yara a tsakar gidan nasu. Tun suna ɗaɗarewa har suka saki jikinsu. Ɗakinsu daban suka ware musu. Khairat kuwa tare suke a ɗakinta. Suka yi fes da su ba yunwa ba aiki bare aike. Anty Najiba ta yi dabarar kiran layin Luba inda ta jajanta mata abin da ya faru, ta shaida mata 'ya'yanta suna gurinta cikin aminci. Luba ta ji daɗi sosai ta haɗa ta da yaran suka yi ta magana har da 'yan gidansu suka gaisa, inda babarmu da Fatima suka ce musu su yi mata biyayya kuma su saki jikinsu. Allah ne ya turo ta domin yaye musu ƙuncin raba su da uwarsu da aka yi. Yaran suna ta murna. Shi kenan suka sake sakewa da Anty Najiba. Lokaci-lokaci tana kiran Luba ta haɗa ta da yaranta su sha hirarsu cikin farin ciki. Musa ya koma gidansa, sai dai ya rage shiga jama'a saboda yacce ake zunɗensa na haddi da aka yi masa. Tun yana biyewa ana faɗa da shi ya ga mutane za su mayar da shi mahaukaci, kowa jira yake ta haɗo su su yi masa gorin mai dukan mata, sai ya janye jikinsa ya zauna lafiya. Sai barazanar yayan Aisha kullum cikin aiko masa suke yi, idan ya bari suka haɗu sai sun yi masa dakan sakwarar Yarbawa. Musa a tsorace yake, don ya san sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Wataran kuwa da yammaci an taso daga filin bal, suka yi kicibis mugun gamo da su. Yayan Aisha a fusace suka shaƙe Musa za su daki banza, za su rama mata. Musa ya ga ba sarki sai Allah sai ya ce wallahi suna taɓa shi sai ya tsinke ragowar igiyar ƙanwarsu ta aure guda ɗaya da ta rage. To a dole suka ƙyale shi don kafin fitowarsu sai da Umma ta ce musu a ja masa kunne amma wallahi ba ta yafe musu su janyo ya ƙarasa sakin ƙanwar tasu ba. Yau dai igiyar auren Aisha har shi ta ceto. Sai ya samu lafiya. Sai da ta yi sati 2 a gida ya dawo ya tarar da ita ta dawo ta sake birkicewa, cikin ya mata mugun muni.
Haƙura ya yi ya bar ta, ko ba komai ya dinga jin motsin mutum a kusa da shi. Kasancewar ya yi faɗa da masu shayi sai yake siyo taliya ko makaroni Aisha take dafa musu. Da rana ma ko don cikinsa zai kawo shinkafa 'yar kwata a leda a dafa, ko bata ƙoshi ba shi dai ƙaton futuwamas ɗinsa sai ta cika masa. Ita kuma sai dai ta haƙura ko ta tafi gidansu ta ci a can. Ga shi Umma ta sako ta a gaba da zancen ta kawo kuɗi a kai wa Malam, kada ta haihu Musa ya tozarta su ya ƙi tsinana musu abin arziki. Dole a shirya abin da zai yiwu. Aisha ba ta da komai a ɗakinta na siyarwa ta ɓatar da su a banza. Ita kanta wannan rayuwar ƙuncin da babu ta ishe ta. Ai kuwa ta shirya ta koma bakin aikinta, sai ta canza shago. Ta shiga wani tanƙamemen shago ta fara jelar kaya sai ta ga gurin ajiyar kuɗi babu kowa. Haka ta kurɗa ta shiga cikin gurin ta faɗa kai a hankali. Ta taso tana wash-wash. Na kusa da ita suna mata sannu, ita kuma ta yi gaba da wasu kuɗaɗe a bandul ɗinsu bata ma lura da daloli ba ne ba naira ba. Ta fito cikin farin ciki, abin da bata sani ba, wannan shagon an takura musu da sace-sace, sun kasa kama waye yake neman kai su ƙasa. Suna tunanin da haɗin bakin ma'aikatansu aka yi musu wata gagarumar sata da mota aka zo aka kwashi kaya aka rasa yacce aka yi da kuɗin. Fake alert ne ko ba su ma iya ba. Banda ƙananan sace-sace da ake yi musu. To suna kan bincike ne sun saka CID na mutane da kuma CCTV kyamara a kowane lungu da saƙo na shagon nasu, har da masu tsaron CCTV suna lura da abin da ke faruwa ta ko'ina. Ita kuma Aisha tsautsayi da rashin sani ya kawo ta. Ko mai karɓar kuɗin yana nesa kaɗan yana hankalce da aikinsa. Raɗau CCTV ta ɗauko Aisha ta zaro kuɗin, ga kuma wasu kaya guda biyu da ta cusa a cikinta ta ɓoye. Suka biyo ta a baya, ba ta yi nisa ba suka cafke ta. Samari ne majiya ƙarfi su huɗu, masu fushi da fushin wani suka fara dukanta suna ƙwallo da ita. Dukanta suke yi ko ta ina. A tunaninsu duk kaya ta ɓoye a cikin nata ba juna biyu ba ne. Sai da jini ya ɓalle mata tana ta ihu da magiya ba su saurara mata ba. Kafin ka ce meye wannan jama'a sun cika gurin sun yi mata cincirindo. A gaban kowa suna mata bidiyo suka yi mata tsirara suka fito da kayan da ta ɓoye da kuɗin da ta satar musu. Wani a cikinsu yana yin voice over, wai a yau ne suka samu gagarumar kama shugabar ɓarayin da suke so su durƙusar da babban shagonsu. Aisha ta daku ta wulaƙanta. Ganin tulelen cikin ne ya sa wani tijararre a cikinsu matsa cikin wai ko boyelles ne ta cusa a ciki. Da ƙyar ta ƙwalla ihu ta fara rantse-rantse ciki ne da ita wata 8. Daga mai zaginta sai masu ture ta. Sai wani tsoho ne ya ciro rigarsa ya saka mata ya ce su yi mata alfarma saboda cikin jikinta kada a sake dukanta. Ya roƙe su ya haɗa su da girman Allah ba don shi ba. Kasancewar yana jin su sallah sai suka ƙyale ta ba su sake dukanta ba. Ta sa rigar tsohon ta zo mata iya gwiwa, ga jini ya fara ɗibar ta tana ganin duhu-duhu. To masu saurare, bari mu dakata.